Me yasa maza cikin minti 2 suke gajiya lokacin da ake mu'amala aure da iyali? Ko ka san dalilin da ke kawo haka? Cikin minti 2 ka ji ka gama? To na farko akwai stress, anxiety. Mutumin da yake cikin damuwa ko yake cikin wato gajiya ko wani abu da ya dame shi ko harkar gwamnati ko aiki ko kwangila, malam za ka iya tsintan kanka cikin minti 2 har ka yi sallama. Da ka fara sallah Allahu Akbar, kafin ma ka kai kan Fatiha shikenan ka gama. Abu na gaba shine rashin kwarewa, ka zama baka koyi ilimin saduwar ba. Kawai kamar sababbin ango, wani yana jewa akwai wanda ya ce wallahi daga wasanni kawai sai alwala ta karye. Matar ta ce ya na ga wani abu ka zubar a nan, sai ya ce wallahi tumbuɗi ne. Wai da ya ce duk sanda ya kalle ta in sai ta ce wai ina tumbuɗin nan naka, sai ce ki daina wannan magana. Ka koyi yadda ake abubuwa daga wani step zuwa step. An kawo ma amarya, me za ka fara yi bayan addu'a, bayan kaza? Ba kawai ana kana ganin ta da ɗan lulluɓi ka ja da baya kai sufa iya kai kanta. Malam bai kamata ba, haka ake yi ba. Da maganganu da waye, ni na ma ba da shawarwari, duk wanda aka kawo masa mata daren farko kar ya mata komai. Ka riƙe abin jikinka ka nuna kai baka damu ba. Kar a da Allah ka rabu da ita, ai lokacin ta gaji, ina gaya muku ta gaji. Amma ka ce ranar daren farko, ranar bikinka, an yi fati, an yi dina, an yi walima, an yi biki, an yi waye, ka gaji ta gaji, kuma ka ce za ka zo ka yi abin da za ka yi a nan, ka gaji malam. Kuma ita a tsorace take. A shawara ka bar ta sai washe gari, kai sai kwana biyu ma. A da na yi wannan maganar na ji maganganu, wani ma cewa yake yi hauka, wai ni mahaukaci ne, wai a kawo mai amarya ya batta sai washe gari. Wani ya ce sai ya mori kuɗinsa, maganganu dai. Wani ya ce kaza, wani ya ce wallahi ba zai yi ta ba, wani ya ce kaza. To duka Allah ya muku albarka, ni shawara na bayar, amma in ka ga dama ka je ka yi abin da za ka yi. A abu na gaba da ke kawo namiji ya gama abin da ya gama cikin minti 2 shine mai akwai overconfidence. Mu a jarabawa wata rana shekara goma sha 2011 ne ko 2012, shekara wajen 12, shekara 13 ina karatu a nan makarantar legal, Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies, Kano, nan Kano. Muna jarabawa na samu overconfidence ake cewa ko, na san karatun yadda ya kamata, amma da na je wajen rubutawa wallahi sai na kasa rubutawa. Ga abin na san shi, sanin da ne mai yayi yawa, amma hannuna ya kama karkarwa, na kasa ma rubuta komai. To idan mutum yana da shigen irin wannan, yana da sha'awa, sha'awarsa ta yi yawa, ana ce masa over excitement, in ba na manta turancin ba, da turanci haka suke ce masa, kana da sha'awa ta yi yawa. To in baka san yadda za ka yi ka sarrafa wannan sha'awar ba, kana jewa wajen matarka minti 2 kai ma ka gama. A matsalar rashin motsa jiki, malam, duk mutumin da baya motsa jikinsa, in dai kullum ka ci abinci ka zauna, kai ne ofis, kai ne ina, to kai ma fa cikin minti 2 alwalarka za ta iya karyewa. A bidiyo na gaba zan gaya muku hanyoyin da ake bi domin ka tashi daga minti 2 ka koma minti 10 ko minti 7. Duk da za mu zo mu magana wai minti nawa ne aka fi son ma mu'amala aure. Duk fa mu'amala auren da ta wuce minti 10 ta koma wahala, ba jin daɗi, ya zama wahala. Akwai iya mintunan da iya wannan ne ake buƙatar da ƙarshen jin daɗi. Duk da za mu zo mu magana daga minti nawa ne zuwa minti na san wannan magana zance zagi, na ce wai sama da minti 10 gajiya. Allah ya mana rahama. Ga waɗanda suke son magunguna na gyaran gida, maganin gyaran iyali, ka ci ka lafiya lau, to za ka iya tuntuɓar waɗannan lambobi: 08144613030 ko 08022999691. Jama'a, yanzu fa na fito neman kuɗi, na fito neman halal. Duk inda halal take tana nan. Saboda in dai ba kasuwanci za mu yi ba, dan Allah kar ka kira ni, ba na buƙatar ka kira ni ka ɓata min lokaci. Yanzu duniya ta tafi, kasuwanci nake nema, so nake in ƙara kuɗi, in ma yi kuɗi, ban yi kuɗi ba. Ina son in gina masallatai, in gina asibitoci, in gina makarantu, in gina wa marayu gidaje. To in na tafi a haka, to fa sai dai ni a gina a bani. Ina son a ce na sayi motoci, ina rabarwa kyauta, da ka burge ni in baka babur ko in baka mota, kamar yadda Rarara yake. Yanzu Rarara yadda mun ji labari, sai ya baka gida, sai ya baka mota, sai ya baka kuɗi.
To ni a ce Rarara ma mawaƙi yana iya bayarwa, bare ni almajirin Annabi, ga ni likita, ga ni kuma mai wa'azi, a ce ba zan ba mutum babur ba kuma in zauna in nafki? A'a, dole na fito zan nemi kuɗi yanzu. Mazai saboda haka za ka iya tsintar kaina yanzu in zan gina gida in siyar. In kana son gida mai kyau in siyar maka, fili zan siya fili zan siyar da shi. Zan ma sai nan gaba zan sai gona kafceciya in yayyanka ta in samu kuɗi in ci riba, ni ma in ji daɗi. Kai nan gaba za ka same ni kwangila wajen gwamnati. Ina da kamfani na kwangila, za ka iya samu na, zan zo in bawa wato local government horo tare da ma'aikata, profesoshi ne, daktoci ne, su zo su koyar da wannan, kai kuma ka biya kamfanin mu biya ma'aikata, in zuba sauran aljihu in ji daɗi. To ina da wannan kamfanin. Saboda duk wanda yake da wata kwangila zai taimake ni, ya zo ka sa na aiki in yi ka biya ni. Sa na aiki ka biya ni shine ni ɗan ƙodago ne. Ka bani kwangila ko ka nemo min wani aikin da zan ƙaru a kwangila in yi, to shikenan ka taimaka min, zan ji daɗi. Amma ka ɗauki kuɗi kawai, ka ɗauki wace 200,000 ko 300,000 ka bani in kashe, ka kashe min zuciya ai. Zo ka ce zo kai wannan aikin zan baka miliyan 500, da Allah ga wasu kwangila nan da Allah kai ma za ka samu, wallahi da gudu zan karɓa. Allah ya muku albarka. Shi kamfanin da muke kwangila sunansa DHM General Investment Links. Saboda sauri wa kaga kun ga har sunan kamfanin nake mantawa saboda na ji maganar kwangila. Allah ya sa in samu kwangilan nan. Masu kallo da sauraro, idan na samu kwangila wallahi ba zan ci ni kaɗai ba, kuma sai na zo na raba muku mun samu. Harkar nan din mu yi ta a buɗe. Allah ya mana rahama. Salamu alaikum.